Wanda ya roki Allah, in dai ka roki Allah fi gairi ma'asiyatin, cikin abin da yake ba wani sabon Allah ne ba, kuma kai ba cikin sabon Allah nan kake ba, don ka roki Allah tabbas Allah sai ya karɓa maka. Saboda ana cewa Allah bai baka ikon roƙo ne sai in yayi niyyar karɓa maka. In bai niyyar karɓa maka ba, to bai ma baka iko ka roƙe shi. Saboda haka shi ko duk mutum ya addu'a, to za ta kasance ɗayan uku: ko dai daga duk addu'ar da bawa yayi Allah ya karɓa mai, kuma ya mai sakamakon addu'ar nan tashi nan duniya, ya ga sakamako gashi nan ya same shi, kaga shi kenan sai ya ga buƙata ta biya kuru-kuru. Ko kuma Allah ya ajiye mai addu'ar nan da yayi, ya ki biya mai buƙatar nan duniya, sai ya ajiye mai ita sai lahira, sai ya bashi sakamakon addu'ar nan da yayi wanda bai ga sakamakon shi nan duniya ba. Shi annabi. Ko kuma Allah ya gusan mai da wani bala'i ko da wata azaba saboda addu'ar nan tashi. Ga abin da ya roƙa daban, to amma sai Allah ya musanya mai shi, ya gusan mai da wani abu wanda yake haɗari gare shi albarkacin wacce addu'ar da yayi. To kaga ashe kowane dai ka samu cikin su, buƙatar ka ta biya. Shi yasa aka cewa wai in mutum ya tafi lahira, in ya ga sakamakon da Allah zai bashi akan wata addu'a da ya roƙi Allah nan duniya Allah bai bashi ita ba, ya aje mai sakamakon nan lahira, to sai mutum ya ce kai tuna ina ma dai a ce duk abin da na roƙa duniya Allah bai ban shi ba, Allah ya aje mai sakamakon na lahira, saboda girman sakamakon da Allah zai baka in ka gani shi lahira. Kaga ashe saboda haka ita addu'a kanka ce wani na ya ta roƙon Allah, ni na ya ta roƙo, na ya ta roƙo, ni ban ga biyan buƙata ba, ni na ti ban ka sani. Babu addu'a da zaka yi in dai ka yi ta ba cikin abin da yake na saɓon Allah ba, to wa addu'a zaka Allah ba a ce Allah ya karɓi addu'ar nan taka.